كيف ننسى، كيف ننسى وزهراء، كيف ننسى مصيبة الزهراء؟
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Da Allah zan fara gabatar da haƙuri gare ku, don ni gaskiya ni da an ce mun za a yi program ɗin wai a Shahid University, ni da an ce mun markadin Imam ne, ai na san da nisa. Da ma wasu abubuwan da na mutanen da na ba dama na ce yau su zo, da ma ban ba da dama yau ba, da sai in meshe shi wani lokaci, tunda an yi mun aiki kuma an ce in huta. Kuma tunda aka ce in hutan, gaskiya ban huta ba har yanzu. Da yake da can za mu tafi daga nan zuwa, daga nan za mu koma gida in an gama aikin, aka yi follow ups ɗin da za a yi. To amma sai ya zama yanzu abin nan komawa ta nan ba zai yiwu ba don wasu dalilai dai haka. So sai aka meshe da komawan ta Mashhad. To sai muka bayan da aka yi aiki, sai aka ce bayan kamar mako ɗaya za a yi mun follow ups ɗin da ya kamata a yi. Sai na ce to tunda za mu koma ta Mashhad, to gara mu koma Mashhad kawai, sai ya zama muna kusa da abin nan haramin Imam, kuma a lokaci muna follow up kafin tafiyan ya tashi. Banda haka nan da daga nan ne za mu koma. Don haka lokacin da aka ce ana son ba da wani lokaci, na ce a bari sai na gama abin da ya kawo ni a asibiti, tunda ban san me ake ciki ba. In an yi aikin ya zan ji da jikina, zan wani laulayi zan yi, ban sani ba. Shi yasa na ce haka nan. So sai ya zama cewa sai kuma da na ba da yau, ni da ma an ce mun wajen nan ne abin nan markazin Imam ne, to ai da tun bayan la'asar muka taso. Da kuma ban ba da duk appointment ɗin da na bayar ba kafin lokaci. Ni tun da aka ce mun Shahid University, ba sai in ɗauka cikin gari ne ba. Ni na ɗauka kawai mun fita kawai tafiyan minti 30 mun isa wajen. Ni ban sani ba. Sai kuma banda haka sai wasu matsaloli suka faru yau. Inda muka sauka sai aka ce za a canza ɗaki, za a koma ina. To wannan sai sa ɗan bacci kaɗan na yi. Ya kamata in huta, magungunan da suka bani yana sa bacci, sai zama ni ban huta ba. Wannan hutun da har yanzu ban yi ɗin ba kenan. So don haka ina ba ku haƙuri tunda an ce kun daɗe da taruwa. So ban ji daɗin haka nan ba, amma ba yadda na iya. Shi yasa ma gab da zan fito, wasu suna cewa, wasu mutanen da ke suna cewa a in huta kaza. Na ce a gaskiya tunda dai an daɗe ana jira, zan tafi, sai dai idan wajen ne an tashi shikenan, sai in haƙura haka nan. Amma ya kamata in yi making effort in tafi. So ina fatan ku yi haƙuri da Allah, don na wahalar da ku sosai. So abu na farko kenan. Sai kuma dama mun san an yi amfani da wannan dama ne na tunawa da shahadan Sayyida Zahra alaihi salam. So zan yi, na san kun yi abubuwa kafin mu zo, amma zan yi magana akan cewa kun ji na ce shahadan Sayyida Zahra, tunda ba mutuwan Allah da Annabi ta yi ba, amma sai mutum ya san abin da ya faru zai san me ya kai ga rasuwanta. Kun lura da point ɗin? So shi yasa na ce shahadanta. To akan menene ya zama ta sha wannan wahala ɗin wanda ya kai ga har aka karya mata haƙarƙarinta, har ta sarayar da abin nan tayin da ke cikinta, har ya kai ga tana ta rashin lafiya har tun bayan barin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi duniyan nan, ya kai ga daga ƙarshe ta yi shahada? Akan menene? Idan kun ga yanzu mun haɗu muna baƙin cikin wannan abin da ya faru, ko ba haka ba? Muna jajen shahadan da ta yi don abubuwan da aka yi mata. To me zai meshe da jajen nan ya zama na haƙiƙa? Shine akan abin da ta yi wannan gwagwarmayan a kai, mu ma ya zama gwagwarmayan da za mu yi kenan. Da a ce za mu zauna mu yi ta kuka koyaushe, muna kuka, muna baƙin ciki, amma sai ya zama abin da ta so ta yaƙa, sai ya zama mun ce shi muke marhaban da shi. To me muka yi kenan? Ya zama izgili. Amma da a ce ko da ma ba mu yi kuka ba, ba mu ma nuna muna baƙin ciki ba, sai ya zama cewa to gwagwarmayan abin da ta so ta tsare na shine addinin Allah, ta so ta tsare kada al'umma su ɓace daga kan hanya, sai ya zama mun tsaya da wannan.
Mun ci gaba da wannan gwagwarmayan, ba za mu zama abun alfahari gare ta a lahira ba? Kun gani, ya ma fi da ka zo nan ka ce kana kuka ko kana baƙin ciki, amma sai ka koma ka yi saɓani waɗanda suka yaƙe ta, sai ka yi abin da suke so kenan. Abin da suke son su kawar, sai ka tabbatar, sai ka kawar, taimake su kawarwa. Abin da suke son kada ya tabbata, sai ka taimake su da halayenka da ɗabi'unka wajen a tabbatar bai tabbata ɗin ba. Kaga me kai kenan? Kun lura? Don haka wato a kan wannan ne zan ɗauki magana na cewa to yanzu zan yi amfani da wannan dama ɗin na tunatar da mu cewa wato tun da mun san abin da ita Sayyida Zahra ta tsaya ma, kamar da na sha faɗa cewa wasu akwai shekarun baya da wasu malamai suka yi magana, ko in ce wani malami ya magana ya ce ita Sayyida Zahra abin da ya sa ta so a ce ta ƙi yadda ta yi mubaya'a ga wa'annan, ko kuma ta yadda da shugabanci wa'anda suka shugabanci al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi, cewa ai ya ce ka san abunka da mata, abunka da mace, ta so a ce mijinta ne zai zama shugaba. To kaga wannan ba gaskiya ba ne, dan ko da ordinary mace ne, ba da gaske ne kowace mace ne take son a ce mijinta shugaba ba, sai dai in macen bata san me take yi ba. In dai macen baiwar Allah ne, ita Allah ta sa a zuciyanta, ba tana burin ita ta yi shugabanci ko kuma mijinta ya yi shugabanci ba. Ita tana burin dai kawai zama an tabbata kan addinin Allah ne. Shi wanda zai nemi shugabanci shine wanda ya ɗauka shugabanci kamar irin shugabancin da ake yi a gida, wanda mutum zai ce a zaɓe ni zan yi kaza, amma dama yana nufin ku zaɓe shi ya saci kuɗi ne ya je ya ci daɗin duniyan shi da shi da iyalin shi. Amma in ka fahimci menene shugabanci a musulunci, to ba za ka yi burin wani a baka shugabanci ko kuma a ba wani naka ba. Dalilin in aka baka ko aka ba wani naka, an ɗora maka babban matsala ne. A lahira mutanen da ba su riƙe komai ba za su zo su wuce cikin sauƙi. Kai ko sai an tambaye ka haƙƙin kowa da kowa. Da haka kaga wanda ya san wannan ba zai yi wannan buri. Amma shi wannan malami a lokacin abin da ya faɗa shekaru ne da yawa da baya. So nakan kawo wannan misalin cewa ko da mutum ne adi ba zai burin wannan, balantana Sayyida Zahra. Ita abin da ya sa dan manzon Allah sallallahu alaihi ya yi musu bayani, ya gaya musu duk abin da zai faru tun daga lokacin da ya zo har zuwa ranar kiyama. So sun sani, Allah ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da su. Don haka ya ta san cewa da ta fara gani alaman farko, ta san yana nufin duk sauran abubuwan nan da aka faɗa zai faru. Don shi ne wannan abin da ya faru na ƙin bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine shimfiɗa ga duk bala'in da a yanzu muke ciki. Shi ya kawo yanzu America, shi ya kawo Zionist ɗin nan da ake fama da Sahayuna, wayannan da suke ta kashe bayan Allah. Shi ya kawo halin da muke ciki mu, shi ya kawo su miyagun azzalumai da muke da su a gida. Shi ya kawo duk halin da muke ciki. Dan da ba dan yanzu in akalla mu dai a duniya yanzu duk bala'i suwa suke turo shi? Su America ne da su Isra'ila da sauran su suke turo bala'o'i, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Ko wayanda suke ce ma kansu kamar dai shugabanni a wasu ƙasashe, zan iya ba da misalin mu namu inda ake ce ma Najeriya, wayannan da suke ce ma shugabanni, to ai a su America da su Sahayuna da su mene su suke murda kambunsu. Ko wannan dogo ba hankalin nan da ya sheƙa barzahu, waye ba shi umarnin ya yi shi? Ba wani dalili, bai amfana da komai ba. Daga can ne suka ce mishi abin da zai yi kenan. Ya daɗe yana ta takarar shugaban ƙasa, ana ƙwace mishi, zai ce amma sai a ƙwace mishi. Wannan karon sai aka ce sai ka kashe Zakzaky, kuma sai ka ci gaba da Boko Haram, kuma sai ka rusa harkar musulunci. Abin da John Kerry ya zo ya mishi sharaɗi kenan a Lagos kafin lokacin ya tara su da shi da Jonathan, har ya ce kuma da sharaɗin kuma kar ka kama Jonathan, duk sace-sacen da ya yi da kada ka kama shi. So sai ya ce ayin wannan ne ai da sauƙi, tunda shi ya idon shi a rufe yana son ya zama shugaba. Kaga abin a taƙaice abin da nake ƙoƙarin faɗi shine duk bala'o'in nan da ke faruwa zaka ga wayannan suke kawowa. Kun ga da ba dan wannan kuskuren da aka yi ta farko, aka sa foundation na kauce ma wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi, to da ba ma ba duk bala'o'in da zai samu al'ummar musulmi Tun farko har zuwa yanzu da ba samu wayannan bala'o'in ba, da sai dai ya zama faɗan cikin gida za a yi. Yanzu ku kaddara a ce bayan Manzon Allah sallallahu alaihi Amirul Muminin ya rayu shekara 30 da wani abu bayan Manzon Allah sallallahu alaihi, ko kuma akalla shekara 30. Kun ga da shekara 30 ɗin nan, wannan bawan Allah wanda daga Allah sai Manzan Allah, daga Manzan Allah sai shi, me kuke gani irin takwa da zai samu a cikin al'umma inda an bi an ci gaba a irin yadda Manzo Allah ya zo ya sa foundation, aka ci gaba da wannan foundation har shekara 30? Bayan wannan aka ci gaba lokacin Imam Hassan, aka ci gaba lokacin Imam Hussein, aka ci gaba haka nan, ya zama wa'anda Allah ya ce, Manzo Allah ya ce su za su nuna ma mutane al'umma addini, su suka ci gaba da nuna. Kun ga ko da za a samu fanɗararru, za a samu, amma zai zama ba su da yawa. Sai lallatacce sosai shine zai lallace, don wato ba wani an samu yanayi wanda zai sa wato zai meshe da bautan Allah da sauƙi, kuma zai meshe da aikin shaidana ya zama da wuya. Amma abin takaici shine Manzo Allah sallallahu alaihi yana barin duniya ka ba ma ba yi jana'izar shi ba ma aka je aka yi abin da ya ce kada a yi, shi aka yi. In fact, ta goma shine ma Allah ya ma al'umman musulmi, ya sa ya zama cewa duk da wannan kaucewan da aka yi, amma duk da haka addinin ya shiga ko ina da ko ina, har ma ya mulki a duniya, kafin daga ƙarshe abin da ya zo ya faru ya faru, ya zama yanzu an koma kamar ma ba taɓa mulkin duniya ɗin ba, kamar ma addinin bai taɓa zama shine a sama ba. Kun lura da wannan al'amarin? Don haka wato abin da a taƙaice abin da nake son karkare magana na a kai a nan shine cewa tun daga abin da ita Sayyida Zahra a kan shi ne, abin da ta hanga kenan. To don haka mu yanzu da muka rayu a wannan lokacin, abin da ya kamata ya dame mu shine mu yi ƙoƙari mu haƙaƙar da abin da ta so ya haƙaƙa na tabbatan addini. Kuma wannan shine kiran da malam ya yi mana, wanda abin takaici, anyway, kafin je abin takaici in ce kiran da malam ya mana shine mene? Shine mu zo, mu musulmi ne, mu zo mu aikata musulunci. Mun samu kanmu a wata ƙasa da ake ce ma Najeriya ko Nijar ne ko ina ne, duk dai wayannan ƙasashen inda ba addinin Allah ke tafiyar da ƙasan ba. Alhali da muna da tarihin addini a wannan wajen. An taɓa samun wani bawan Allah, Shehu Usman bin Fodiyo, ya zo shi ma ya tarar da al'umma ɗin a fanɗare, ya kuma ya ta wa'azi, daga ƙarshe addini ya tabbata. Dogon labari, ba ina son baku wannan labarin ba ne. Ana cikin haka nan mutane suka kauce kamar yadda suka kauce lokaci bayan zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi. Aka fara kaucewa daga kan tabarki, aka fara lallacewa. Ana cikin haka sai Turawan mulkin mallaka suka zo suka shimfiɗa kafircin su, suka rusa musulunci, kuma suka sanar da kowa, ba su ɓoye ba, suka ce yau sun tara mutane, sun tara sarakuna waɗanda suka ba su yarda da abin da suke yi ba, bayan wasu sun yaƙe su, an kashe na kashewa da sauransu. Suka ɗauki tutan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na Shehu Usman Dan Fodiyo, suka ɗauki Alkur'ani suka yi najasa a kai, suka ce wannan kun ji, wannan yanzu Alkur'ani ba da shi ba shine zai yi iko ba yanzu, wannan tutan la ilaha illallah ba shine zai yi iko ba yau, daga yau mulkin Ingila shine zai yi iko, wato sarauniyar Ingila ita ce sarauniyanku, sannan littafin da za ku bi shine dokokin Ingila, ba wannan Alkur'anin ba. Kuma tun da suka yi wannan, ko da suka ce sun ba da yanci, wannan ba an yi wannan a kun san daular da Sheikh Usman bin Fodiyo ya kafa, ya haɗa duka Nijar, ya haɗa abunan mafi yawa daga Chadi ko ma duka, da kuma sauran irin waɗannan abunan ƙasashen da ke kusa. Don haka ba ana batun Najeriya ba ne, ana batun wannan area ɗin ne. Amma dan Turawa suka zo suka tsaga, suka ce wannan Najeriya, wannan Nijar, wannan kaza, wannan kaza, wannan ruwansu, ba ruwanmu da wannan. Kun gani? To ya nuna sarari cewa yanzu wannan ba doka ba, wannan tsarin musulunci ne za a bi ba, yanzu za a bi tsarin kafirci ne. Kuma ya faɗa a sarari, ba ya ɓoye musu ba ne, sun sani. Su sarakunan da suka yadda suka karɓi mulki a lokacin sun san sun karɓa ne a matsayin su bayin Turawan mulkin mallaka ne. Kun gani? Ba wai an rufe musu ne ba.
Da za su ce wai ai su ba su ma sani ba ne. A an gaya musu cewa yanzu ba batun Alkur'ani ake ba, kuma batun la ilaha illallah, batun yanzu ku bayi ne, kuma bayin Turawan Ingila. Ko da suka ce sun ba da mulkin mallaka, wanda suke kuka gani suna yin su ce Independence Day ɗin nan, ko da suka ce sun ba wani independence, wato independence yana nufin yanzu kuna da 'yancin kanku. To ba wani independence da aka samu. Abin da kawai suka yi shine sun samu wasu mutane a cikin al'umma wanda suka wanke ma kwakwalensu, wasu sun je da su Ingila sun wanke musu kwakwale, wasu kuma a nan ma suka wanke musu kwakwale. Sai suka ga wa'annan za su ci gaba da kawo musu dama abin da ya kawo su arzikinmu ne, za su ci gaba da tura musu arzikin ko da ba su ana. Abin da suka yi kenan. To bayan wannan aka samu wannan kira din, bayan an daɗe an daɗe an ci gaba da dakon kafirci din, sai aka samu kiran nan. Malam ya tashi ya ce to mu dawo mu koma ga abin da shine domin shi Allah ya kawo mu duniya. Mu dawo yanzu ya zama cewa addinin Allah shine zai tafiyar da rayuwarmu, Alkur'anin Allah shine dokokin da za mu bi da sunnan manzon Allah, abin a kan shi ya kamata. Wato in ba haka ba, ba mu da hujjan da za mu ba Allah ranar kiyama. Idan muka je Allah zai ce mana dama me kun san dai dalilin halitta. Na san ba ma sai na gaya muku ba, sai dai tunatarwa yana da kyau. Allah zai tambaye mu, me yasa na halice ku, me yasa na sa ku a duniya? Dama nan ba wurin zama ba ne, nan madakata ne, nan kamar reception ne. Kamar yadda in ka je waje za kana dan tsayawa a nan, kamar ana reception ne a nan. So ba wai dama an kawo mu nan, amma a wajen reception ko in ce a aji, ai kun ga kuna ana jarabawa. To an kawo mu nan ne dan a jaraba mu a ga waye cancanta ya je wannan gidan, wanda daga nan aka fito da iyayenmu, aka zo aka haife mu a nan. Mu a zo a yi jarabawan, su ma iyayenmu an jaraba su, sannan aka jaraba, ana jaraba mu ne a ga waye cancanta a wannan gidan. Dalili wancan gidan da Allah ta'ala yi, ko in ce wancan rayuwa da Allah ya yi, ya yi shi ne rayuwa mai kyau. Wato shi ita ce ma rayuwa. Wato kamar yadda Allah ta'ala ke faɗi a cikin Alkur'ani cewa rayuwar lahira ita ce rayuwa da a ce kun sani ne. To ya yi rayuwa kyakkyawa, ya yi cewa ya kai mutum nan, amma ya shirya cewa ba zai kai mutumin nan ba sai ya gwada shi. Dalili, ko da mutum ya shiga ba ma zai ji daɗin aljanna ba inda ba kawo shi nan aka gwada shi ba. Kun san dalili, kamar mara lafiya ne. Yanzu in mutum ba shi da lafiya, komin daɗin abinci yana jin daɗin shi, komin ƙamshin shi kai, wato in ma yana ƙamshi ko wani ƙamshin ma zai sa shi ya ji amai. Na san da yawan ku kun sha yin zazzaɓi ko da a gida ko da nan ba zazzaɓi. To in kana zazzaɓi, abincin da ka fi so sai ka ji ma yanzu ba ma ka son ka ji ƙamshin shi. To idan mutum da za a kai shi aljanna ne, a ce a saka shi a yadda muke ɗin nan, mutum bai zo nan ya ci jarabawa ba, ba a gwada shi ba, sai ya je ko kuma ya yi su miyagun ayyuka, to in ya shiga ba zai ji daɗin aljanna ba. Da haka rahamar Allah ne ma cewa sai an gwada ka, sai ka ci sannan ya sa ka. Na farko kenan. Sannan kuma Allah ta'ala ya riga ya alkawari shi aljannan nan ko kuma wannan rayuwar da ya shirya na jin daɗi, sai waɗanda suka sallama rayuwansu na duniyan nan wanda aka ba su zaɓi, suka tankwara shi ya bi abin da Allah ya ce, su ne za a ba wannan rayuwa. Dalili, idan mutane suka shiga aljanna, Allah ta'ala zai yi shela banda bayan ya ba su kome kome, har abin da ba su sawwalawa ya ba su, to zai yi shela ya ce zai ba su kyauta biyu. Zai ce shi dawwamamme ne Allah, to yau na ba ku dawwama, ba sauran mutuwa. Kun san a duniyan nan komin daɗin da kake ci kana tunanin zai rabu da kai ko kai zaka rabu da shi. To zai ce daga yau ba mutuwa, na ba ku dawwama, kyauta ɗaya bayan fa duk abin da za a ba mutum. Sannan daga yau kuma na ba ku kun faya kun. Wane ne mai kun faya kun? Allah. Shine in yana son abu kawai ba, wato da Allah ke ce mana kun faya kun, yarenmu ne na mutane, dan ba za mu gane ban ba ce mana ba. Sai Allah ya ce kun faya kun. Allah baya buƙatar ma ya ce kun faya kun, baya buƙata. Inda yana son abu ya faru zai faru, kuma zai faru yadda yake so, kuma ya faru a mafi kyawun kama. Amma yana gaya mana ne yadda za mu gane a yarenmu na mutane, shi yasa yake cewa kun faya kun. Don haka Allah zai ba mu kyautan kun faya kun a cikin aljanna. So kaga idan aka ba wanda bai tankwara son ran shi a duniyar nan ya bi abin da Allah ke so ba, aka ba shi kun faya kun, me kuke tsammani zai yi? Kila ya ce duk mutanen da ke aljanna duk su zama kadangaru kawai, Baya son ganin kowa, shi kaɗai yake son ya rayu a nan. Ko ba haka ba? Tunda yana da mugun zuciya, ba yi mishi jarabawa a nan, bai ci jarabawan, bai meshe da zuciyan shi. To Allah in ya ba mu kun faya kun a cikin aljanna, ba za mu so komai ba sai abu mai kyau. Ba za mu taɓa burin mummunan abu ba sai abu mai kyau. Dan mene? Dan a duniyan nan mun ci wannan jarabawan dan mun tankwara san ranmu ya bi abin da Allah ke so. To wannan shi yasa ya zama wato Allah ta'ala ya kawo mu nan dan ya jarabce mu. So abin da malam ya kira mu shine wannan jarabawan da Allah ya kawo mu. Ya faɗakar da mu ne mu gane ga fa abin da yasa aka kawo mu. Yanzu mu dawo mu zo mu yi wannan, mu zo mu aikata musulunci. Dan shine zai sa mu samu tsira a lahira, biyayya mu ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. Kuna jin ana cewa duk annabawa musulmi ne? Eh, haka nan ne. Duk annabawa tun daga Annabi Adam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi musulmi ne. Menene ma'anar musulunci? Sallamawa. Ka ce ka yi surrender. Na bi, na ji, na ji, na bi. Duk abin da Allah ke so shine kawai zaka yi, wanda ya ce ka bari shi zaka bari. Shine wannan Islam, shine ma ma'anan Islam. Kun san wasu suna fassara shi da su ce wai Muslim, Islam is peace. Eh, is peace, but ba shine ma'anan Islam din ba. Islam yana nufin submission, yana nufin sallamawa. Kamar ka ce Allah na yi surrender, sai abin da ka ce kawai. Duk abin da ka ce ba ka so, ni ma ba na so. Abin da ka ce ina so. To abin da malam ya kira mu zuwa gare shi. Kuma yin wannan baya yiwuwa ka iya yi musulunci 100% sai a ƙarƙashin tsarin musulunci. Shi ya mai shaida duk wanda ya samu kanshi a tsarin da ba na Allah ba, menene laluran shi na farko? Ya tashi ya yi gwagwarmaya wajen ganin addinin Allah ya tabbata don ya iya aikata wannan musuluncin 100%. Don Allah ba zai karɓi musuluncin ko da 99 ne bisa 100 da gangan. Kun lura da point ɗin? 99 zuwa bisa 100, amma da gangan ka ce guda ɗayan nan ba za ka yi ba. Da gangan, ba wai ka shiga zuruf ɗin da ba zai yiwu ka yi ba ne. Da gangan ne ka ce zan yi 99 ɗin, amma ɗayan nan gaskiya bai dace da ra'ayina ba, zan yi ba. To wannan musuluncin Allah ba zai karɓa ba. Yana son gaba ɗaya ne, yadda ya ce udkhulu fi silmi kafatan. Silmi ɗin abin da yake nufi kenan, wato ka miƙa ma Allah wuya gaba ɗayanka, ya zama yanzu kome kawai sai abin da Allah ya ce, abin da Allah ke so daga gare ka ke. In ka yi haka na shine ka ci jaraba wanda domin shi Allah ya kawo ka duniya. To abin da malam ya kira mu zuwa gare shi kenan. Kuma kaga musulunci nan ba zai yiwu ba, kamar yadda na ce muku, sai a ƙarƙashin tsarin musulunci. Ko wannan ya mai shaida me yake da suna gwagwarmaya don tabbatan addini ya zama dole. Dalili, don Allah ta'ala ya gaya mana cewa mun samu kanmu a irin halin da an fanɗare ma Allah, to ga abin da za mu yi. Ya ba mu misali a cikin Alkur'ani na annabawa tun daga Annabi Nuhu. Sauran annabawa ba ambace su a cikin Alkur'ani ba, amma akwai waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayani game da su, wanda ba sunan su ma a cikin Alkur'ani, amma ya bayyana su. To amma akalla cikin Alkur'ani kun gani annabin da aka fara kawowa bayan da mutane suka fanɗare, suka kauce daga kan hanya, shine Annabi Nuhu. Ana yawan kawo maganan shi. Shekara 1050 yake yi yana kiran mutane su zo su yi mene? Su zo su yi wannan musuluncin, su zo su miƙa wuya, su ce sun yarda sai abin da Allah ya ce. Ba su yarda ba kuma bai ƙara musu ba. To haka ma an aiko da annabawa daban-daban don cika wannan burin ne. Don haka kuma annabawa da dama da aka aiko ba su iya, mutanen ba su amsa ba, wasu ma hallaka su aka yi, ba su amsa ba. Don haka ba iya tabbatar da addini ba, amma kuma sun ci nasara ko ba su ci nasara ba? Sun ci nasara, ko ba haka ba? Kun san abin da yasa nake muku wannan bayani? Don yanzu abin takaici a irin wannan wajen wanda an yi gwagwarmayan addini a ƙarƙashin Imam Khomeini, Allah ya ƙara mishi yarda. Kuma abin da ya sa kuma kuka samu wannan ta gomashin kenan har kuna karatu a nan. An samu yanzu wasu suna cusa ma 'yan uwa, wasu 'yan uwa musamman masu karatu ɗin nan a wasu wurare, suna nuna musu cewa ai ba sai an yi gwagwarmaya ba, ba ma sai an tabbatar da addini ba, ya kamata a bi azzalume ne kawai. Ikon Allah. Sai mutum ya ce ya kamata a bi azzalume a kuma a yi Shi'a ne kawai. To menene Shi'a? Gaya mun menene ma'anan Shi'a. Yanzu da Allah ku ba ku san cewa a gida abin da ya sa mutane ke sha'awan Shi'a, Shine dan sun ga cewa ana tsayawa kyam, ana tunkaran azzalumi ba. In yau muka zama lallatattu, ya zama cewa in suka duk abin da suka ce sai mu ce yasa, kuna tsammanin mutane za su ci gaba da sha'awa? Su ma dama haka suke yi. Ai dai kun san yanzu akwai irin farkawa a cikin mutane na duniya ma gaba ɗaya. Mutane sun farka, musamman bayan Al-Aqsa flood ɗin nan. Mutane sun farka, sun gano, oh, duk masu tunkaran zalunci nan fa Shi'a ne. A'a, to me yasa ya zama haka nan? A'a, sai suka bincika, sai oho, ashe sun ɗauki misali daga Imam Hussein ne. Sun ɗauki misali ne daga Imam Hussein. Kuma in mutum ma ya yi baya sosai, za su ce sun ɗauki Imam misali ne daga Sayyida Zahara, because ita ta fara tunkaran zalunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya. Ta fara tunkaran kaucewa daga kan hanya. Ko ba haka nan ba ne? Kun gani, mutum zai ga, oh, suna da abun nan, tarihi ne mai tsawo na tunkaran zalunci. So in ka ce abin da ya fito da na Imam Hussein ya zama cewa ya zama misali kamar baris, shine ya fi ɗauke hankali, shine don irin kisan gilla da aka yi musu a Karbala da kuma dagewa, cijewan da suka yi. To in ka ce a yaɗa Shi'a, wani shi'an ka? Menene Shi'a? To ni ban ma gane menene ma'anan Shi'a ba. In ya zama cewa kana bin azzalumi misali, menene Shi'a in kana bin azzalumi? Ku gaya mun, kuna menene to shi? Dan wasu suna ce cewa an ce yaɗa Shi'a, na ce to ban gane yadda za a yi a yaɗa Shi'a ba a bi azzalumi. Yanzu da Allah ka gaya mun, kai ɗin nan, kai ranka ya fi na Imam Hussein ko na sahabban Imam Hussein ko na yaran Imam Hussein? Yana wato ranka yana da muhimmanci. Ku yi tunani fa, a duniya, a doron ƙasa, lokacin ba wani fiyayyen halitta bayan manzon Allah da Amirul Mominin da su Sayyida Zahra da suka riga kusa da Imam Hassan, sai Imam Hussein. Wa ya fi zama lalura, rayuwan shi ya fi zama lalura don kada addini ya mutu? Imam Hussein. Kuma kun ji labarin wa'annan zababbun sahabban shi, wanda kowannensu bawan Allah ne na gari, banda kuma iyalan gidan shi, irin su me yake da suna, su Abul Fadl Abbas da sauransu, da su irin su Habib bin Muzahir da sauransu. Kun ga wayannan bayan Allah na wato wanda in ka ji irin abin da suka fuskanta, za ka ga ce kai, ya za ka yi ka iya fuskanci irin wannan abu? Wane ne a duniya lokacin wa'annan ko su ne mafi mahimmancin mutane a duniya, wanda in ke da a ce kowanne su ya rayu, rayuwansu kawai zai haifar da bayan Allah na gargaru masu yawa. Amma duk suka yadda suka ba da ransu a nan wajen don addinin Allah ya tabbata, don addinin Allah ya wanzu, don kada a kashe addinin Allah. To in haka nan ne, to kai menene muhimmi? Kai jinin ka ma wulakantaccen jini shine zaka ce ba za ka bayar ba, wato yana da daraja, kana son ka kare shi wai don kada bai kamata abu na, ai wannan bai kamata. Daga ina ka koyo wannan? Da Allah, dama kai ne Mu'awiya ko kai ne mabiya su Mu'awiya, sai in fi ganewa. Amma ya za a yi ka zama mabiyin Imam Hussein, a ce kai kana tunanin wai ka tsare rayuwanka, ka tsare lafiyanka, dan wai ka dan ka yada, ban san menene Shi'a, dan ka yada Shi'a. To menene Shi'a din? Ba shi da wata ma'ana. Kun fahimce ni? Wato abun da buga kai ne fa. Ni ban gane wannan logic din ba, tunda ya kamata a ce in dai mutum yana da ikhlasi aka kawo mishi irin wannan magana, ya kamata ana gaya maka kasan wannan kawai ba shi da ma fikira wanda zai zo maka. Ba ma yadda za a yi mutum ya ruɗe ka da wannan, sai dai idan dama kai ma makwaɗaici ne mai son abun duniya, kai duniya kake so, kana neman excuse ne kawai, wani dabara yadda za ka yi za ka ruɗi kanka. Kamar farkon harkar nan mun sami irin wa'annan mutane. Za ka ruɗi kanka ka ce kana addini, alhali ba addini kake yi ba. Ka ɗauka kuma ruɗan kanka kake. Farkon wannan tafiya din mun samu irin wani, har muna ce musu yan a shiga a gyara. Lokacin muna level din MSS, Muslim Student Society, suna cewa a shiga a gyara ne. Suna ce mana, sukan zo su yi mana wa'azi lokacin tun muna secondary school, suna mana wa'azi cewa mu kure maleji, mu yi karatun boko sosai, mu kure maleji, mu zama manyan profesoshi, manyan doctors, manyan masu digirori. Tun da lokacin ko da digiri ma kawai kake da shi, shikenan.
Sai mu kutsa a cikin tsarin jahiliya, mu samu muhimman mukamai, mu zama manyan mutane. So wata rana kawai in aka samu, sai a ce makaranta kaza wane ne principal, sai wace ce principal, sai a ce sister wacce ce. University kaza wane ne vice chancellor, sai a ce brother wani ne. Kaza abun nan, mu'assasa kaza ko menene, banki kaza wane ne ke, sai a ce ka gani, sojoji ma manya sai zama duk dai brothers ne da sisters. Wata rana sai a zo a yi declaration a ce daga yau musulunci kawai da a yi a ƙasar nan. Haka suka ce. Dama sun yi ne mun gani. Tunda a lokacin sai muna ce musu da yake kuma malam, sai malam na ce mana lalle ba haka ake yi ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi da ya zo ba ya je ne ya shiga Darun Nadwa, duk da cewa shi an san shi mutum ne mai mutunci tun yana yaron shi, har sun nemi su yi yaƙi, shi ya hana yaƙin, kuma suna ce mishi Al'amin, kuma suna ganin darajar shi tun yana ɗan ƙaramin yaro, kakan shi ke kawo shi wajen zaman manya. Mutum ne mai mutunci, ai da sai ya amfani da wannan mutunci ya yi dabara kawai ya shiga Darun Nadwa. Darun Nadwa shine inda manyan Ƙuraishawa suke haɗuwa su tattauna al'amarin mutane, su zartar da hukunce-hukunce na cewa ga abin da za a yi. Ya ce da sai manzo Allah sai zai yi haka nan, ai da ya zo sai kaga dabara ko sai ya yi wannan dabaran. A'a, sai Allah ta'ala ya ce mishi a'a, ba haka za ka yi ba, za ka je ne ka ce musu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A kan shi ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuma akan ya yi haka nan ne, yana faɗin haka, su da suke ce mishi Al'amin, yana faɗin haka nan ya fara ganin bala'i da shi da duk wanda suka yi imani da shi, aka fara abin nan irin azabtar da su. Kun ga da sai ya yi dabara ai, inda ya yi dabaran, kun gani na san wasu ku kila sun taɓa attending su IVC su mene, sun san ana karanta su milestone su mene, zaka ga irin bayanin nan da Sayyid Qutb ya yi a littafin shi. Cewa da duk dabaran nan kana nufin kafin manzon Allah dabara, da sai ya yi wannan dabaran. Amma ba abin da ya yi ba kenan, Allah kuma bai bi da shi ta wannan hanyar, dan shi wannan addini ba a tabbatar da shi ta wannan hanya. Za ka fito ne tun farko ka yi bara'a ga azzalume, kuma ka miƙa wula'anka ga Allah. Shine ma ma'anar la ilaha illallah. Kun gani? Sai an ce la ilaha illallah. Ba ana cewa akwai Allah tukunna ba, sai an ce la ilaha illallah. Su Larabawan nan ko abin da yasa suka diran ma manzon Allah, dan ya ce la ilaha. Da ya zo da ilah ɗin shi ne ya kawo Allah, ya ce ga Allah nan shi babban ubangiji ne, ya kamata abu, za su ce eh mana, ga su suna da yawa dama, ba za su damu ba. Amma kun san abin da ya kawo matsala, suka ce dan me zai ce la ilaha? Ga duk wayannan iyayen gijin, kana nufin sai mu bar su? Kun lura da point ɗin? Don haka wato mutum, wato abin da ake, mutum yanzu ya zo ya ce wai yanzu bayan abin da muka bari a baya shekara 45 tun muna ƙananan yara, a ce wai a kan shi za mu dawo bayan wannan da muka bar wannan a baya, bayan wannan an azabtar da mu, an tursasa mana, an ɓata mana suna, an sa mu a kurkuku, an raunata mu, an ma karkashe mu. Sai bayan duk wannan sai mu dawo mu ce abin da da har muna ce ma wayance 'yan a shiga a gyara, mun kuma ga yadda suka karata. Yanzu ku kanku ba ku san su ba, labari kawai kuke ji. Wasunsu kuma suna da rai, wasu kuma wallahi a lokacin suna da, wato lalle 'yan uwa masu kumaji ne sosai. Wato wasu ma wato irin sun ba mu abin da za a ce encouragement, because suna da ƙoƙarin addini sosai, amma duk sun ɓace a cikin jahiliya yanzu, don sun ruɗi kansu cewa za su iya shiga tsarin da ba na Allah ba, su yi dabara, wata rana su zo su ce musulunci. Don abin da ya sa suka zaɓi wannan ya fi sauƙi. Kaga da suka zaɓi wannan ba tsangwama ba komai. Amma wannan kiran malam na farawa a wannan shekaran a 1980 ɗin da aka fito da kiran a sarari, lokacin aka fito da shi, ba wai lokacin aka fara, da ana yi a ɓoye, amma a 1980 da aka fito da shi a sarari muka fara gamuwa da bala'i. Zan ma iya cewa mu sisters ne ma muka fara gamuwa da bala'i, har ma kurkuku tun wannan 1980 din. Alhali da da muke yi a level din MSS, ana cewa a shiga a gyara, har a kira su sarakunan gargajiya in an yi taro a ce formal opening, su ne manyan gari kaza kaza, ba mu samu matsala ba tunda mun yadda da su, su ne manya. Amma tun da aka fito aka ce la ilaha illallah, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi, irin wanda su Bilal suka yi, Tun lokacin azaba ne har wannan maganan. Kun ga na ce muku 80, 45 years yanzu. Azaba ne bayan azaba. Kun gani? Kuma wannan ya nuna mana dama an gaya mana cewa hanyar tana da wuya, ba wai da sauƙi ba ne. Shi yasa wa'annan suka zaɓi sauƙin, su ruɗi kansu su ce wai za a shiga su gyara. Shi yasa suka zaɓi wannan. An gaya mana da wahala, amma ita ce hanya. Amma wahala na kwana nawa za ka yi? Yanzu ina maganan nan ko kila ku kuna gani wai shekarun sun yawa, wai tun 80. Dan kuma wajen yaro zai ga da nisa. Mu yanzu muna ganin shi kaman jiya abin ya faru. Kaman jiya jiya muke gaban iyayenmu mu ma. Kaman jiya jiya nake gaban iyayena ko ina gaban mamana ina mata shagwaba. Haka nake gani don na riga na girma yanzu. Kun lura da point ɗin? Ku yanzu za ku gani da nisa. Sannan kuma kwanan nan zan zama tarihi. Kun lura da point ɗin? Kwanan nan za a ce ta ma taɓa rayuwa ne. Kuma lahira, ɗazu muke tafiya muna magana, a ce a lahira, you know, time, wato mutum yakan ba ma lokaci ba ma shi da ma'ana a lahira. Don ko wasu da wanda suka fuskanci abin da ake cewa iktirabi min al-maut ɗin nan, in suka dawo sukan ba da labari, wato sun irin waɗanda sukan shi ko su yi accident ko su shiga wani rashin lafiya, ya zama a ce ma sun mutu, sai daga baya su farfaɗo. To in a inda suka je, in sun an nuna musu wasu ayoyi, zaka ga sun dawo suna cewa a can wajen dukkansu suna ba da labarin lokaci ba shi da ma'ana a can. Wato sai ka mutu zaka gane ashe ɗan ƙanƙanin lokaci aka baka shine ka zo ka ɓata haka. Ashe ɗan ƙanƙanin lokaci, jarabawan ba shi da yawa, kuma natijan jarabawan yana da yawa, ba kawai yana da yawa ba, ba shi da iyaka, har abada ne. In wuta ne har abada, wai ya zubillah. In aljanna ne kuma har abada. Dan mene za ka yarda ka banzarta da wannan natija ɗin akan ɗan lokaci kankani da za ka yi a duniya? So abin da a taƙaice, tun da na riga na ɓata muku lokaci mai yawa, babban nasiha da nake son in fito da a cikin wannan shine mutum ya gane wannan wahayin shaiɗan ne a ce maka wai ka haɗa kai da azzalumi, ka yi ma azzalumi surrender. Wannan ba addinin Allah ba, addinin shaiɗan ne. Duk wanda ya ce maka, komin girman rawanin shi, ko baki ne ko fari ko green ne ko wani irin kala ne, to ka sani yana neman, wato yana ma shaiɗan aiki ne. Abin da ya kamata ka yi shine wannan kiran an riga an yi shi, kai ka ga wani irin gudunmawa kai za ka bayar. Kuma kun ga ko karatun nan da kuka zo yi, to zai kuna in dai da wannan niyya cewa kun zo ne don ku taimaki gwagwarmaya, ku taimaki sahibul asr wa zaman, ko ma da mai wani fanni kuke karanta, lalle za ku iya taimakon shi. Kuna karanta fannin likita ne, fannin injiniya ne. Yanzu da Allah ba ku ga abin da ya faru a Jamhuriyar Musulunci ba? Ba ku ga su 'yan Hamas ba? Ba ku ga su 'yan Hezbollah, 'yan su wane ne ba? Yanzu da ba su da wannan technology da sun iya yi. To ba ku ga uwa uba Iran ba? Ba ku ga yadda suka muzanta wa'annan miyagun sahayoniyawa ɗin nan ba? In ba su da ilimin, da me za su yi? Shi imam idan ya bayyana, shi ma yana bukatan wannan technology, yana bukatan wayannan abubuwan da kuke yi. Kun lura da point? Amma fa sai ka zo da wannan niyya, kuma ya zama kai bawan Allah ne na gari, kana kula da ibadojinka, har da nafiloli, har da sallan dare, har da azumumukan nafila, kuma baka miyagun ayyuka, kuma kana ɗabi'u masu kyau. To lalle zai zama hatta numfashinka ma lada kake samu. Abin da za ka yi shine kai ka ga wani irin gudunmuwa kai za ka bayar. Ba kowa ne zai zama shahid ba, ba kowa ne za a raunata ba, ba kowa zai shiga prison ba, amma dole wasu za a kashe wasu, wasu za su shiga prison, wasu za a raunata su. Kuma inda kana da ikhlasi, ya kamata a ce kana, ba kana son a ce kai ne ba abin da zai same ka ba. Ya kamata a ce kai kana burin ya zama kai ne ma zai same ka. Alabashi wani ya zama bai same shi ba. Dalili, dan in ya same ka, ɗaukaka za ka samu, babban ɗaukaka wanda ba za ka iya samun wannan ɗaukakan ba sai ta wannan hanyar wahala ɗin. Kuma shi addinin ba zai tabbata ba sai an sha wahala. Kuma amma in ya tabbata fa, kun gani, ka rabauta, ko ba ko ma bai tabbata ba, ka rabauta. Mene? Dan ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Sai ka bar abin da kun san Allah bai ɗaura mana mu mu tabbatar da addini ba, amma ya ɗaura mana mu yi gwagwarmaya na ganin addini ya tabbata. Amma shi ne zai tabbatar. In ya tabbatar kana duniya nan, falillahi alhamd. In ba ka a duniya, kai dai ka tabbatar zai tabbata ne.
Tabbas zai tabbata. Kun san dalili? Mu muna lokacin fata ne, ba mu a lokacin rashin fata. Dalili, Imam na nan zuwa. Allah, alkawarin Allah ne kuma baya sabawa. Kuma yanzu duk aikin da za mu yi, Imam ba sai ya zo ne zai samu ma'aikata ba, a tun yanzu ne yana da ma'aikata wanda suke share mishi fage. To ka zama cikin masu share mishi fage. In ba haka ba, wai sai ya zo ne, wai bai san me ke faruwa. Ai ba an kai shi wani star ne ko wani abu ba ne. Yana nan, Allah ne san inda ya ajiye shi, amma yana sanin abubuwan da ke faruwa kuma yana tafiya a cikin mu. Yana ma iya bayyana nan, mu ba mu ma san ya zo ba. Kun lura da point ɗin? Da haka ya san, ya ma sani fiye da abin da muke tsammani. Shi yasa ma aka ce idan ya zo, wasu malamai za su zo wajen shi, wasu da ake ganin su wasu kamar bayan Allah na gargaru, wasu malamai, sai ya ce a je a yanka su kawai, dan ya riga ya san su, ya san ba malamai ba ne, suna cutan bayan Allah ne. Sun yi amfani da wannan rawani da a baya da sauransu, sun cuci bayan Allah, sun yi saddu an sabilillah. An ce don irin kisan ma da zai yi, sai wasu sun ce a wannan ba Imam ba ne, Ayatullah wannan na aka kashe. To Ayatullah wannan din munafiki ne, shi yasa aka kashe shi. Shi Imam ya sani, shi ba za a ɓoye mishi ba. Kun lura da point ina? So kun ga ya sani, tunda ka san ya sani. Kullum muna son, muna cewa a nemo mana, a yi mana addu'a mu samu sabati. Muna roƙon Allah cewa Allah ka ba mu sabati, Allah ka sanya mu cikin rundunar Imam sahibul ars. To amma ba ka yin abin da zai sa Imam ɗin ya zaɓe ka, ka zama cikin rundunar shi. Kun lura? Ba ka to yin abin da kana yin abin da ma wato ba ma zai zaɓe ka ba. Kuma kada mutum ya wasu sun ɗauka cewa in suna miyagun ayyuka zai hana shi zuwa. Ba za ka hana shi zuwa. Lokacin da zai zo yana nan a rubuce. Ba wai da wayanda ke duniya ne a lokacin da zai zo shine kawai zai yi aiki. Za a tada wasu. Akwai bayan Allah na gargaru da suka tafi, za a dawo da su. Inda a ce ana cewa wayannan jumlan mataimakansa za su dole a wannan zamani, za mu ce ba hope, ko ba haka ba? Sai mu ce ba hope, tunda mutum nawa ne bayan Allah na gargaru wanda suka tsaya ƙyan? Kun lura da point ina? Amma har wayanda suka wuce cikin wasu bayan Allah, har na wasu zamuna ba zamanin manzon Allah, za a tayar da su, za su zama cikin masu taimakon shi. To kai baka son ka zama cikin rundunar shi? Kun lura? Don haka wato yana da kyau mu shiga hankalinmu, mu yi abubuwan da zai sa ko da ma muna cikin karatun Allah ya ɗauki ranmu, mun san me muka taka. Mu dama rayuwarmu kullum muna tunani kawai me za mu yi ne gwagwarmaya ya samu tabbata. Mun zo karatu ne don mu ga wani irin gudunmawa za mu bayar, mu koma mu je mu ba da wannan gudunmawa. Yana da mahimmanci ƙwarai. Wannan zai meshe da rayuwanka ya zama yana da ma'ana. Otherwise zai zama ba ma'ana. Ba wai muna ba mu yi ta tunani wai za mu yi karatu don mu samu abun duniya ba ne. Yes, abun duniya na iya zuwa, amma ya zama ba shine hadafinmu ba. Abun in wanda ya zama hadafin shi ne, za a iya yaudaran shi a kautar da shi daga kan hanya dan an ba shi daloli. Wanda ya zama dama shine hadafin shi, abun duniyan yake so, to in an ba shi abun duniya, to a shirye yake da ya sai da imanin shi. Amma kai da kake yi dan kana tunanin kana yi dan Allah ne, kana son kuma jaza'i daga wajen Allah, kuma kana son rayuwar lahira, even though son rayuwar lahira ba zai hana ka rayuwar duniya din ba. In fact, rayuwar duniya za ka yi cikin aminci in kai bawan Allah ne na gari. Ko da baka da ko kwabo, za ka ji sakina a zuciyanka. Ballantana Allah zai azurta ka. Allah ya azurta mugun bawa, ballantana bawan Allah na gari, ko ba haka nan ba? In fact, Allah ta'ala ya ce da ba dan ma, ina jin ko a cikin hadisi ne ko a na dai manta, cewa da bai bar kafiri ma ya sha ruwa ba. Yes, akwai ma ayan Alkur'ani da ya ce ai waye ce ya haramta adon duniya akan mumini? Ya ce gare su suna su ne ma khalisatan yawmal qiyama. Wato nan ma an ɗan san ma kafiri ne dan tausayin cewa iyakan abin da yake da shi kenan. Kun lura da point ɗin? So wato abin da za ka yi shine kai ka ya zama cewa ka san me kake yi, ka san cewa ga abin da ya kawo ka duniyan nan, ka san kuma kiran nan da aka yi, an kira mu ne ba a kira mu. In kai da ka san duk wannan, to ba yadda za a yi a yaudare ka da wani abu, kamar yadda wasu suke shirme da kana kan ma faɗa ana ce wani wasu suna sacin imanin, ce a'a, ba yadda za a yi wani ya saci imanin ka, sai dai idan kai ma lallatacce ne. Haka kawai wani zai saci imanin ka, da me zai saci imanin ka in ka san me kake yi? Idan for instance ka san cewa ka zo duniyan nan ne don ka bauta wa Allah, sannan wannan gwagwarmayan kana yi ne don ka samu yanayin da za ka iya bautan Allah nan da ya kawo ka duniya.
Ba wanda ya kira ka ya ce gashi nan ku zo nan ga ruwan kuɗi ana yi. Akwai wanda ya kira mu ya ce mana ga ruwan kuɗi ana yi? Ba wanda ya kira mu. In fi asali ma an ce mana hanyar na da wahala, akwai haɗari, akwai wahala. Kowa da ya zo ya san me ya kawo shi. So in mutum ya zo ya ce maka to gashi nan ga wasu nan ko suna cin duniyansu da tsinke, kai na ruwanka da wani? Ka ce su je su ci duniyansu da tsinke. Dama ni ba a kira ni in zo in ci duniya da tsinke ba. An ce ni in zo mu yi addini don mu samu tsira a lahira, duniya da lahira, mu samu tsira duniya da lahira. Don idan ka bi Allah yadda Allah ya ce, kai za ka ji daɗi, za ka ji daɗin rayuwar duniya. Sai fa in baka gane ma'anan jin daɗi ba, za ka ji daɗin rayuwanka na duniya ka kuma ji daɗin rayuwar lahira. In baka gane ma'anan jin daɗi ba, kila ka ɗauka kana wahala a duniya. Amma in ka gane ma'anan jin daɗi, za ka san daɗin duniya ma za ka ji daɗin duniyan nan, za ka samu zuciyanka fes, kana bautan Allah, kana tahajjud, ka tashi ka ji wani irin daɗi, wani irin farin ciki, ka farka da wannan farin cikin, ka rayu cikin jin daɗi ko da baka da abu, ka ji baka damu ba. Ba irin mutanen da koyaushe suna tunanin me zan ci, me zan, koyaushe hankalinsu abin duniya ne. Baka da shi amma kuma baka damu ba. Ba na ce ka je ka zauna baka yi komai da za ka samu wani abu ba, amma in kai naka effort in baka samu ba, baka wasu suna kashe kansu don abin duniya. Wasu abun duniya sun rasa maza, sai ka ji mutum ya bar leta ya kashe kanshi wai don abun duniya, ko ya rasa mukami, ko ya rasa. To kai mumini ba zai faru da kai haka nan ba. To shi ne jin daɗi, ka yi ibada, ka ji daɗi, ka samu sakina tsakaninka da Ubangijinka. Kuma ko bala'i ya same ka ma, sai Allah ya taimake ka. In dai ka dage, in ka yi dauriya, sai Allah ya baka dauriya. Sai mutane su ji tausayin ka, kai baka ji tausayin kanka ba. Da Allah, wani daɗi ya kai wannan? Kun san ko yanzu abubuwan da ke faruwa, ko kun sani, a musamman inda suke ce ma Najeriya, abubuwan da ke faruwa, ana kashe, sai a zo a kashe mutane, a kashe mutum, a kashe yaran shi da yawa. Wani ma sai ya haukace don haka nan. Kisan banza da wofi, ba fa akan tafarkin Allah ba. Kun lura? Amma za ka ga ɗan uwa an kashe mishi 'ya'yan shi. Ga wata sista nan an kashe mata mijinta. Wannan wata sista Zainab, matan Malam Abdullahi Abbas, Abdullahi Abbas, an kashe mata mijinta, an kashe mata matasa, yaran kirki su shida. Amma fes, baka ga ta zautu ba, ba ta surutai. In fact, wata magana ma da ta yi lokacin da malam ya gana da su, ta ce tana fatan duk bala'i ya sauka a kansu, Allah ya kare musu malam. Ba za ka ganta tana cikin bakin ciki ba. Don mene? Jaruntaka? A'a, taimakon Allah. Dama haka Allah yake, Allah mai rahama ne. In ya ɗora maka jarabawa sai baka sauƙi. Wasu ko kun san abin da ya faru a Gyalle su ɗin nan ko? Akwai wani makwabcinmu da muka samu labari yana cikin waɗanda suka yi ta mana izili a lokacin. To aka ce bayan wannan waƙen bai kai shekara ba aka yi gobara, yaran shi suna cikin gida ko su huɗu ne, duk suka gobaran ya kashe su. To an ce haukacewa yayi, da ya gama haukacewa, so ba su ma sun kona yan uwa ba, to sai Allah ya yi jaza'i ta nan. Da ya haukace kuma ko bai daɗe ba sai ma ya mutu. Kawai yaran shi wai sun ƙone, shi ne ya haukace. To yaran yan uwa guda nawa suka ƙone a wannan wajen? To kun ga ba taimakon Allah ba ne? Shine abin da nake nufi. Za ka wato ko bala'i zai same ka, kai yadda za ka yi reacting to bala'in ya bambanta ga wanda ba Allah ne a zuciyar shi ba zai yi reacting to it. Kuma ba wai dan jaruntaka ba ne, a taimakon Allah ne. Tunda in Allah ya ɗaura maka jarabawa ka daure, sai baka dauriya. So a taƙaice ina faɗi ne cewa lalle kada mu yadda mu kauce daga kan hanya. Yes, hanyar nan tana da wahala, kuma za mu fuskanci jarabawowi, kuma ba ran da za mu daina fuskantar jarabawa sai ran da Allah ya ɗauki ranmu. In Allah ya ɗauki ranmu, mala'ikan mutuwa ya zo, muka ga irin wanda ya tarbe mu, suka zo da kyakkyawan kama, suka ce: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Lokacin hankalin mu zai kwanta. Amma har abada za a ci gaba da gwada mu, kuma shine kawai mu nasara mu. Abinda za mu yi shine mu dage akan tafarki, duk wahala mu dage akan tafarki, mu yi ta roƙon sabati, kamar yadda aka ce Imam Sadiq ya ce Mu riƙa yawan cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yace mu dage akan shiriya, akan aiki na kware, amma mu yawaita cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mu yi ta roƙon Allah. In muka yi haka muka kai ƙarshe, ko mu samu shahada ko a kai ko mu rasu rasuwa, in the end mun yi nasara. Dalili, dan mun yi abin da Allah ya ce mu yi. Shi ya rage ya yi nashi, zai yi kuma lokacin da ya ga ya kamata ya yi. Amma wani ba zai zo ya ce mana wai ba zai yiwu ba, don haka kada mu yi. Da America da China ba za su ba ku yi addini ba. To ina ruwanmu da America da China da Japan? Kun lura? Ba ruwanmu da su. Su suka ce mu yi addini? Ba su suka ce mu yi ba. Kuma komi ƙarfinsu, wani ma ƙarfi suke da shi. Ba mun ga kwanan na Iran sun turmuza hancin America din ba? Kuma me yasa suka turmuza? Don sun tsaya ma Allah. Kuma insha Allah mu ma za mu iya yin haka nan, mu tsaya ma Allah, kuma Allah zai ɗaura mu a kansu insha Allah. So da wannan ne zan tsaye da magana na, kuma ku yi haƙuri ɓata muku lokacin da na yi, kuma Allah ya ba kowa lada na dauriyan abun nan tun wajen ƙarfe 6 aka ce ake nan. Insha Allah, Allah ya saka ma kowa da alheri.
التكبير! التكبير! على محمد وآل محمد.
Gashi.